Shugabar Bankin Turai ta yi gargaɗi game da tattalin arzikin ƙasashen duniya. Za a kaɗa ƙuri'ar amincewa da gwamnati a ƙasar Poland a yau. Hukumomi a Austria na neman dalilan da suka sanya matashi kisan jama'a a makarantar da ya yi karatu. Shugabar Babban Bankin Turai Christine Lagarde ta yi gargaɗin cewa manufofin kasuwanci mai tsarin tilastawa na iya jawo matsala ga hanyoyin samar da kayayyaki da ma tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Mrs. Lagarde ta kuma yi kira da rage tada hankali akan takunkuman haraji da ya yi sanadin asarar biliyoyin daloli a kasuwannin duniya. Mrs. Lagarde ta guda daga cikin manyan masu tasiri a harkar banki a duniya. Ta ziyarci China a wannan makon domin tattaunawa da abokan aikinta na ƙasar a game da tattalin arzikin China da kuma ƙara haɗin kai. Ziyarar ta zo ne a daidai lokacin da tattaunawar China da Amurka ta gudana a London, tare da ƙarewa da yarjejeniyar da ta kwantar da jijiyoyin wuya, bayan shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da jerin takunkuman haraji a watan Afrilu. A jawabin wato a cikin jawabi da ta yi a babban bankin China, Christine Lagarde ta yi kira ga dukkanin ɓangarori da su nemi mafita, ko da kuwa akwai bambance-bambancen siyasa irin na ƙasa da ƙasa. Gwamnatin ƙasar Poland za ta fuskanci ƙuri'ar amincewa a majalisar dokoki a yau Laraba, yayin da take ƙoƙarin nuna cewa tana da goyon bayan duk da shan kaye da ta yi a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a wannan wata. Firaministan Holland ɗin wato Poland ɗin Donald Tusk shine kiran wannan ƙuri'a bayan nasarar Karol wato Nawrocki, wani mai ra'ayin kishin ƙasa wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Hakan ya sanya masana yin hasashen cewa gwamnati na iya zama cikin rauni sosai, kuma ana iya samun zaɓe na gaggawa. Wanda ya lashe zaɓen da ke goyon bayan shugaban Amurka Donald Trump, ana sa ran zai ƙoƙarin rushe gwamnatin tare da ƙarfafa jam'iyyar adawa ta PIS wadda ta goyi bayansa. Prime Minister Tusk, tsohon shugaban tarayyar Turai EU, ya hau kujerar mulki a ƙasar Poland ɗin ne a 2023 a matsayin shugaban haɗin gwiwa tsakanin jam'iyyun kuma jam'iyyarsa ta Civic Platform mai matsakaicin ra'ayi da jam'iyyar PSL da kuma mai matsanancin ra'ayi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Austria na ci gaba da bincike don gano dalilin da ya sanya wani matashi mai shekaru 21 buɗe wuta a tare da kashe mutum 10 a makarantar sakandare da ya taɓa karatu a cikinta, kafin daga bisani ya halaka kansa. Lamarin da ya faru a jiya Talata a kudancin birnin Graz na daga cikin wato munanan tashin hankali da aka gani a Austria a tarihi. 'Yan sanda sun ce matashin, wanda ake da wato babbar bindiga da kuma wata karama ta hannu, ya aikata wannan aiki ne shi kadai. Ana binciken gidansa da kuma yanar intanet domin gano dalilan da suka sanya shi buɗe wutar a makarantar da ke a wato Graz ɗin, birni na biyu mafi girma a Austria. Wasu kafofin watsa labarai na ƙasar da sun ce matashin, wanda ba bayyana sunansa ba, yana jin an zalunce shi. To sai da 'yan sanda ba su tabbatar da hakan ba. Daga cikin waɗanda suka mutu dai akwai ɗalibai takwas da malami guda. An kuma kai mutane da dama asibiti, wasu cikin mawuyacin hali. Shugaban 'yan sanda na tarayyar Jamus Uli Gross ya ce ba daidai ba ne jami'an 'yan sanda su kasance 'yan jam'iyyar AfD ta masu ra'ayin riƙau. Ya shaida wa jaridar Rhenish wato Rhenish Post cewa kasancewa mamba a jam'iyyar AfD baya dacewa da aikin 'yan sanda a Jamus. Uli Gross ya ce jami'an 'yan sanda da suka nuna goyon baya a fili ga matsayin takara ko ƙarƙashin ko kasancewa ƙarƙashin tutar AfD ko ma bayyana goyon baya ga jam'iyyar ƙarara, to lalle ne a kori duk wani jami'in da ya aikata hakan daga aiki. A farkon watan Mayu ne dai hukumar leƙen asiri ta cikin gida a Jamus ta sanya jam'iyyar ta AfD a matsayin ƙungiyar masu matsanancin ra'ayi. Sai dai kuma jam'iyyar ta AfD ta ƙalubalanci batun a kotu Abu ma da ya sanya ta zama wacce ake zargi a yanzu sai an kai ga yanke hukunci a ƙarshe. To jama'a, mun zo ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan DW Hausa. Za mu je ga rahotanninmu na wannan safiya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin muna tafi da tattaunawa da wani mai fafutukar kare muhalli a yankin Macina da ke jihar Yobe da ya ziyarci nan Jamus. Idan muka je ƙasar Masar kuwa, sakamakon ajiye karatu da ma kama aikin soji da suke yi a ƙasashen Rasha da Ukraine, Masar ta dakatar da karɓar guraben karatun 'yan ƙasar, wato ƙasarta, daga ƙasashen biyu da ke ci gaba da gwabza yaƙi. Waɗannan da ƙarin wasu rahotannin za su zo, amma yanzu bari mu faro da siyasar Najeriya. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya mai da hankali akan batun inganta rayuwar 'yan Najeriya maimakon wato ƙoƙari na yaƙin neman zaɓe game da ƙoƙarin zarcewarsa a 2027. To sai dai wannan matsayi ya fuskanci kakkausar suka daga masana wato harkoki na tsaro da tattalin arziki sakamakon rashin masu magana da yawun yankin arewa don kare martabar al'umma a yankin. Daga Kaduna ga rahoton da Ibrahima Yakubu ya aiko mana.
A daidai lokacin da gwamnonin jam'iyyar APC 22 a faɗin ƙasar suka amince da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ɗan takararsu a zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa, lamarin da ke ci gaba da janyo cece-kuce a tsakanin 'yan ƙasa. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin ƙasar cewa ne ta yi zai fi dacewa gwamnatin ta mayar da hankalin ta kacokan wajen kyautata rayuwar 'yan Najeriya maimakon dai gangamin yaƙin a sake zaɓensa, abin kuma da ya sanya ƙungiyar da cewa yin hakan ya yi wuri-wuri. Wannan kiran na ƙunshi ne cikin wata sanarwar barka da sallah da kakakin ƙungiyar na ƙasa ya rarraba manema labarai, Farfesa Tukur Muhammad Baba.
Sai muka lura cewa fa wannan bukukuwa da aka yi, mutane sun yi shi cikin kunci na rayuwa, ga rashin tsaro, ga hauhawan farashin abubuwan yau da kullum, ga shi kuma kuɗin yau da kullum na shiga, ko mai albashi ne ko mara albashi, wato duk abin ya tsukewa mutane. Sai kuma muka lura mutanen gwamnati da ita gwamnati hankalinsu ba nan yake wajen sauƙaƙawa mutane ba, wajen samun hanyoyi da za a kawo mutane sauƙi. Don haka muka yi wa mutanen Najeriya jinjina. Mun roƙi gwamnati ta mai da hankalinta a bar maganan yaƙin zaɓe, lokaci bai yi ba.
Ƙungiyar dai ta fito fili ƙarara ta bayyana rashin jin daɗinta dangane da yanayin taɓarɓarewar tsaro da rashin wutar lantarki da matsalolin lafiya da ilimi da karyewar darajar naira tare da tashin farashin kayan abinci a kasuwannin ƙasar. Inda kuma da na tambayi Farfesa Tukur Muhammad ko sun samu damar yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari irin wannan kira domin ganin an saisaita abubuwa.
Eh, an yi shi a lokacin Buhari, zan ce an yi da yawa an yi. Na biyu kuma, don ba a yi abu daga baya ba, ba wai cewa ba za a yi ne yanzu ba. In ka lura, aimin da ake ciki yanzu ya kai na lokacin Buhari, irin mukamai da aka ɗauka ana bawa ɓangare a lokacin Buhari an yi haka.
A game da wannan batu dai tuni dai wasu dattawan daga yankin arewacin Najeriya, musamman ma dai masana tsaro da tattalin arzikin ƙasa irin su Nebi Kaftin Umar Abubakar Bakori mai ritaya, ke bayyana yadda arewa ta rasa nagartattun jagorori.
A bisa gaskiya, a yanzu ba mu da shugabanni a arewa irin waɗanda za su iya magana da yawun arewacin Najeriya. A da muna da su waɗanda in suka je wurin gwamnati ba interest ɗin kansu ba ne, ba abin da suke da buƙata ba ne ko su ko danginsu. A'a, me ya cancanta a yi ma arewa. A yanzu kusan ba mu da irin waɗannan. Ka dubi ayyuka irin AKK project na gas ɗin nan da muke da shi, in aka kawo wannan arewacin Najeriya, wallahi zai revolutionizing ɗin industry, ma'aikatu, ayyukan yi da wutar lantarki a arewacin Najeriya.
Fatar daukacin al'umman arewa a nan dai su ne na ganin an kawo ƙarshen lallacewar tsaro da magance rigingimun ƙabilanci da addinai da kwararowar makamai da muggan ƙwayoyi tare da farfaɗo da hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da samarwa matasa ayyukan yi. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To a nan kuwa, daidai lokacin da jam'iyyun da ke mulki a jihohinsu da ke Najeriya ke ƙoƙarin wato haɗa kan masu sauya sheƙa, ƙananan jam'iyyu a jihar Adamawa ne suka yi gangamin tabbatar da rungumar aƙidarsu domin tunkarar manyan jam'iyyu a zaɓen ƙasar da za a yi a 2027. Wakilinmu Mubarak Aliyu Sabo Yaro ya duba mana tasirin ƙananan jam'iyyun a siyasa.
Yayin da gwamnoni da 'yan majalisu ke rububin sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya, hankali ya koma kan ƙananan jam'iyyu da ke watsi da irin wannan tayi. Ko me yasa?
Wannan ce tambayar da na yi wa Hajiya Hauwa Abubakar na jam'iyyar ADC a jihar Adamawa.
Ko ɗarɗar ba mu yi ba, ADC babban jam'iyya ne a gurinmu. Ta daɗe tana tasiri, insha Allah kuma yanzu ta ce a gaba. Ba mu karaya ba ko kaɗan, babban jam'iyya ne a gurinmu da ita muke alfahari da ita. In Allah ya bamu nasara, aikin da jam'iyyar mu za ta yi, za a taimaki talakawa. Gwamnati ta gaza mana tun da jarraba ma da toci aka yi yaran da suka yi NECO da wayar wannan karon. Me ribar da muka samu kan 'ya'yanmu? Muna ta wahala kan 'ya'yanmu, ga muna muna ta yawo a rana. Yaran mu suna ta tallanfewa ta a kasuwa, suna faɗuwa, suna bacci, almajirai sun yi yawa. Ba a taimaka ma talaka kwata-kwata, to mu kuma talaka insha Allah shi za mu taimaka ma.
Hukumar zaɓen Najeriya ta ƙasa INEC ta yi rajistan jam'iyyun siyasa 18. Sai dai jam'iyyu kalilan ne ke taka rawar gani a zaɓukan ƙasar tun a 1999 zuwa yanzu. Comrade Pascal Iliya na ƙungiyar Raya Demokuraɗiyya ta Coalition for Protection for Democracy na ganin rage yawan jam'iyyun siyasa zuwa biyu ko guda ɗaya yi wa demokuraɗiyya zagon ƙasa ne.
Gaskiya demokradiyyar Najeriya tana neman gyara, ko ta ina ba daɗin shi ake ji ba. Sun zo sun ɓata, sun danne hakkin mutane, sun riga sun ɓata siyasan da bai koma ma'anar siyasan ba. Ma'ana siyasa ne abin da ka so ka je ka zaɓa, right naka ne ka je ka yi, kuma abin da ya kamata da kake so ne za ka je ka zaɓa. Amma yanzu komai ya riga ya ɓaci, kuɗi ne yake siya, danniya ne yake karɓa. Duk abin da ka yi, munafukan sai sun nema sun ƙwace hakkinka, sun janye yankinka. Su fita su yi zaɓe, kada jikinsu ya mutu saboda mutane ba sa samun abin da su suke so a wajen zaɓen. Wata rana akwai rananta.
Sabuwar tafiyar jigajigan 'yan siyasar Najeriya da ke shirin haɗakar adawa don ƙwace mulki a shekarar 2027 shine babban burin ƙananan jam'iyyu da ke cewa siyasa da aƙida shine mafita, kamar yadda barista Hakim Abba na jam'iyyar NNPP ke cewa.
Ba fatin da zai baka mutumin ƙwarai in banda a ƙananan jam'iyyu. Wayancan kuɗinsu ne, ƙarfinsu ne, ubangidansu ne zai ba su. Mu kuma a nan ba a maganan ubangida, ba a magana a waye ne kai, me kake da shi, me za ka iya bayarwa.
Ɗaya daga cikin ƙalubale da jamhuriya ta huɗu a Najeriya ke fuskanta shi da rashin alƙibla ko aƙidar jam'iyyu da 'yan siyasa, sai kuma karfa-karfa a demokuraɗiyya. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To daga batun siyasa sai kuma abin da ya shafi muhalli, inda birnin Bonn ya ɗauki bakoncin wani taron ƙasa da ƙasa kan yadda za a alkinta ƙasa da matsalolin da take fuskanta, kama daga fari zuwa ga wato kwararowar hamada da barazanar ƙarancin abinci da dai sauransu. Dangane da hakan ne abokin aiki na Muhammad Awal Balarabe ya tattauna da ɗaya daga cikin mahalarta taron, Malam Ibrahim Inusa da ke shugabantar ƙungiyar NCACI, wadda ta himmatu wajen wayar da kan al'umma akan illar sauyin yanayi a garin Macina da ke jihar Yobe, Najeriya. Inda kuma ya fara tambayarsa muhimmin kuma muhimman abubuwa da ya amfana da su a wannan taro.
Wannan taro yana da muhimmanci sosai gani kaina, saboda na ilmantu a ganin cewa yanda duniya take himmatuwa a ganin cewa an haɓaka ƙasa, saboda in ka duba ma menene ƙasa? Ƙasa ita ce abin da take bamu abinci. Ƙasa nan muke samun ruwan sha. A ƙasa a nan muke haƙo ma'adananmu. Ƙasa a nan muke so in ka duba akwai abubuwa da yawa da ƙasa take yi. To wannan taron yana nuna cewa fa ya kamata a kula da ƙasa, kuma mutanen karkara su ne mutanen farko na kusa da ƙasa wanda su ya kamata a duba a inganta rayuwansu, a duba musu yadda za su haɓaka nomansu, yadda za su haɓaka ƙasan nan ya ba su amfani mai kyau, ganin cewa yunwa da talauci da rashin abin yi ya damu mutane sosai.
Idan na fahimce ka, Malam Ibrahim, kamar ku a matsayin ku na ƙwararru a harkar muhalli, kamar dai kuna nuna cewa ne ana riƙon sakainar kashi ne game da abubuwa da suka shafi ƙasa, saboda haka ne ake fuskantar wannan matsala ta kwararowar hamada ko fari ko yunwa da makamantansu?
Eh to, za ka iya cewa riƙon sakainan kashi, za ka iya kuma cewa akwai ƙarancin ilimi da kuma ƙarancin wayar da kai, saboda gwamnatoci sukan zo tarika a matakin duniya. To idan suka zo tarika a matakin duniya, ya kamata su koma su ɓatakar da mutane daga Daga ƙauyuka, ya za a yi mutumin Yalawa ya san cewa an yi taro a kan muhalli da kuma ƙasa a matakin duniya a Bonn? Kaga yana buƙatan a wayar masa da kai cewa menene ma yake faruwa ma tukunna a wannan yankin.
To amma me ku kuke yi na ganin cewa kun wayar da kan talakawa na ƙasashen ku na ganin cewa an ceto ƙasa daga irin tarin matsaloli da take fuskanta?
Yanzu haka maganan da nake ma, akwai project ɗin da nake kan developing, yana feasibility study, wato a matakin farko kenan, wanda ya ƙunshi ƙauyuka guda 75 na ƙasar Macina. Mun riga mun samu uzuri daga gwamnatin ƙaramar hukuma da kuma daga masarautarmu na Macina. Na samu izini na yin wannan project ɗin wanda ya ƙunshi ƙauyuka 75 da kuma hekta 115,000 gundumar Macina gaba ɗaya.
Malam Ibrahim Inusa kenan, shugaban ƙungiyar NCACI da ke ƙoƙarin wayar da kan al'umma game da illar sauyin yanayi a garin Macina da ke jihar Yobe a Najeriya. To idan muka je Nijar kuwa, ƙungiyoyin kula da bakin haure da ma 'yanci rani game da na kare haƙƙin bani Adama su ne suka nuna goyon bayan su ga da wato damuwar da ƙungiyar likitocin duniya ta nuna akan matakin ƙasar Algeria na ci gaba da wato iza kuma mai da 'yanci rani zuwa ƙasarsu ta Nijar. Wakilinmu a mai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban wannan labari.
A cikin wata sanarwa ce da ƙungiyar likitocin ta ƙasa da ƙasa ta Medecins du Monde ta fitar a ƙarshen makon da ya gabata, ta nuna damuwarta da yadda ta ce a cikin watanni 2 na Afrilu na Mayun da suka gabata kaɗai, hukumin ƙasar Algeria suka ingizo ƙeyar 'yanci rani sama da 7,000 da suka haɗa da ƙananan yara sama da 700, akasarinsu 'yan asalin ƙasashen Afirka na kudu ga Sahara, zuwa cikin ƙasar ta Nijar, wannan kuwa ba tare kiyaye haƙƙinsa na ɗan adam ba ko neman izinin ƙasar ta Nijar. Shehu Azizu na ƙungiyar Alarm Phone Sahara mai zaman kanta da ke kula da 'yanci rani da kuma bakin haure a ƙasar Nijar ya bayyana halin da waɗannan 'yanci rani ke ciki a yankin na Agadas.
Maza da mata a jikance, babu abinci, babu tufa, babu kuɗi, babu kayan alatu gaba ɗaya dai. Yara ƙanana abu su ne abin tausayi a cikin wannan al'amari. Akwai zafi mai tsanani ga kuma cututtuka daban-daban, tunda babu wurin kwanci, ana tare da mutane suna amai, suna bayan gari, babu damar su yi wanka, babu takwas sakewa, kenan cututtuka da suna iya wakana.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ɗora alhakin wannan matsala ta 'yanci rani na Afirka ga matakin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ta ɗauka na soke dokar da ta haramta safarar bakin haure a cikin ƙasar. Malam Cangaca Lumbo, wani ɗan fafutuka ɗan Nijar da ke da zama a Faransa, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ai wannan shi ake kira da ƙaiƙai koma kan mashaƙiya, saboda dokar nan ta hana fataucin mutanen da suka tardo kuma suka share ta don su cuta mana saru, an ɗauke ta ne don a kare martaba da kimar matasan Nijar da ma na Afirka. Gashi dai Allah ya saukar da aya ta hanyar mayar da Nijar sansanin 'yan cirani da 'yan gudun hijira da Algeria ke yi. In har ba mu ɗauki mataki na gaggawa ba, babban matsala ta fannin tsaro da kiwon lafiya.
To amma Shehu Abdulazizu na ƙungiyar Alarm Phone Sahara ya ce lalle akwai buƙatar ƙasashen duniya, musamman ma ƙungiyar tarayyar Turai, su taimaka wa Nijar ga shawo kan wannan matsala ta 'yanci rani.
Ƙasar Algeria ita ta ɗauki wani mataki ta kawo bakin iyaka tana zo da mutane. Kenan ƙasashe kamar na nahiyar Turai wanda su ne suka sa ta wannan aiki, su ya kamata idan sun san mahimmancin ɗan adam ya kamata su ɗauki matakai domin au a tsaye da wannan al'amari. In ba haka ba kuma ƙungiyoyi na duniya masu kare hakkin ɗan adam ya kamata su sa baki cikin wannan al'amari.
Yanzu haka dai ɗaruruwan iyalai ne suka bayar da mafaka ga wasu ɗaruruwa daga cikin 'yanci ranin a garin Agadas da ma Assamaka, a yayin da waɗansu dubunnan 'yanci ranin ke ci gaba da gantali akan titunan biranen na Assamaka da Agadas. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a Nijar ɗin, daidai lokacin da damuna yake kankama, muhawara ce ta ɓarke tsakanin manoma da ƙungiyoyi waɗanda ke da ruwa tsaki a harkokin noma a game da tsare-tsaren hukumomin mulkin sojin ƙasar domin tunkara tarin matsalolin da suka dabaibaye wannan fanni da galibi mazauna kan karkara ke dogaro da shi saboda samar da abinci. Akan wannan batun ne Muhammad Tijjani.